A cikin wannan shiri za mu ji yadda wasu daga cikin mazauna yankin Sabon Birni suka koka da cewa idan sun aika da saƙo zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya zuwa. Yake tare saƙon, ko dai gaske ne abin da ake faɗi cewa hatta jarida ba a barin shugaban ƙasa ya karanta har sai an tantance wacce za a bashi, wacce za ta yi daidai da son zuciyar wasu mutane? Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu kuma tattaunawa akan matsalar tsaro a jihar Sokoto, a Sabon Birni, Shinkafi da abubuwan da ke ci gaba da wakana na rashin imani. A shirin da muka kawo muku ɗazu mun kawo muku jawabai masu zafi wanda malamai suka yi irin su Sheikh Murtada Asada da kuma jawabin a wato shi kansa gwamnan Sokoto Alhaji Aminu Tambuwal, inda shi ma ya Allah wadai da sakacin da gwamnatin tarayya take, tare da cewa shi ma kuma ana Allah wadai da nashi sakacin. Duka dai mun tattauna a kai a shirin da ya gabata ɗazu, wanda na san kun samu fa'idoji da yawa, kun samu ainihin ƙarin ilimi da ƙarin haske, musamman a cikin jawaban da shi Malam Murtada ya fito muku da wasu abubuwa da yawa da suka shige muku duhu game da lamari na 'yan bindiga. To kuma ma yanzu ma ɗin dai muna tafa da wasu muhimman bayanai. Abu na farko da za mu gabatar muku shine buɗaɗɗiyar wasiƙa da mutanen Gobir suka aika wa wato mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da halin da yankin Sabon Birni da kewaye yake ciki na addabar da 'yan bindiga suke musu. A cikin jawaban nasa ya bayyana irin yadda su 'yan bindiga ɗin suka mallake yankin gaba ɗaya, ta yadda ma suka ɗora mutane haraji, amma duk da haka mutane ba su wanye lafiya daga sharrin waɗannan mutane ba, har ma ya taɓo bayani da yadda suka kashe waɗancan matafiya mutane 42. Akwai dai bayanai da ya waɗanda suke da tada hankali sosai, suke kuma fito da bayani a fili cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta gajiya.
Wannan wasiƙa ta zama dole ne yanzu mu yi wannan wasiƙa, saboda duk hanyar da za mu bi mu kai ga shugaban ƙasa don mu sanar da shi halin da jama'a mu suke ciki ta buwaya. Yau halin da jama'a mu suke ciki ya ta'azzara. Ƙasar mu ma ba ma gwamnatin Najeriya ke da iko da ita ba. Wani ɗan ta'adda ne shi ke da iko da wannan ƙasar.
Kamar yaya?
Shi ke da hakimai, ya naɗa hakimai a garuruwa. Yanzu shi ke zartar da hukunci, abin da za a yi, ɗaurin aure ma za a yi sai da sanin shi.
A wace ƙasa kenan kake wannan magana?
Sabon Birnin Gobir.
Wane ne to ke da iko da ita in ba gwamnati ba?
In daga wani ɗan ta'adda mai suna Bello Turji shi ke bi garuruwa yana aza haraji yana kuma naɗa hakiman da ya ga dama, ai shi ke da iko. Tunda ba mu da wata hukuma yanzu wadda ke tafiyar da wannan ɓangaren. Mutane an basu sai abin da ya ga dama, ya kashe wannan yau, ya yi abin da ya yi ta'asar da ya ga dama. Yaran mu ba su makaranta, duk an rufe makarantun da ke area ɗinmu. Mutanen mu ba su da gonaki, kai mata kai yanzu duk kusan jama'a mu sun bar ƙasar nan suna Nijar, sun gudun hijira.
Wani zai iya cewa me yasa sai yanzu ne za ku kai wannan kukan, za ku rubuta wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa?
E, ai dalili tunda duk hanyar da ya kamata a bi ta gwamnatin jihar da kuma 'yan jarida a rediyo mun yi, kuma ba mu ga wani abu da ya canji ba.
Kamar takamaimai akwai wani abu da ya fi jan hankalinku ne a abubuwan da suka faru a bayan nan ne ya sa kuka rubuta wannan wasiƙa?
Malam Buhari, kwanan nan an kashe mutane a Illela, an kashe mutane a Goronyo, an kashe mutane a Garki a ƙasar Sabon Birni, an kashe mutane a Unguwar Lalle a ƙasar Sabon Birni. Ba daɗewa ranar Litinin mutane sun taso daga Sabon Birni za su Gusau cikin mota. 'Yan ta'adda suna wata makaranta suka hange, suka zo suka tare hanya suka kashe su, sannan suka cinna mota wuta. Mutanen wajen su 40 da wani abu, mutum 39 duk sun ƙone. To ai abin ya kai inda ya kai.
A cikin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa da kuka aika wa shugaban Najeriya, kun jero wasu matsaloli da kuke ganin su ne suke ƙara ta'azzara waɗannan tashe-tashen hankula.
Kowa ya san yau irin makaman yadda 'yan ta'addan nan suke riƙe da shi ya fi ƙarfin waɗanda namu security suke da shi. An tura security sun je sun kai farmakin da za su kai, sun yi sha sun dawo.
Suna dawowa kamar sun tona waɗannan mutane, suna barin wurin, abin da zai biyo baya sai ya ninka abin da aka yi a da. Su security din an tura mutum 20 ya je ya kai farmaki ga wajen mutum 300, ya zai iya yi?
Waɗanne yankuna ne suka fi cutuwa, suka fi fama da wannan matsala?
To in na ce Sokoto ta Gabas, muna maganan Sabon Birni, Isa, Goronyo, Illela, Wurno, duk waɗannan area ɗin suna cikin tashin hankali na bala'i. Ba su da ikon yau, babu noma, babu tafiya, babu kasuwa, hanyoyi ma da za ka ji waɗannan garuruwan an rufe su. Babban tashin hankalin da muke fama da shi yau ɓangaren mu. Yau kana gidanka za a zo a tozarta ka gaban iyalinka, a tara iyalinku, a yi fasikanci, a ɗebi jama'a waɗansu a tafi da su, kuma a ce sai ka biya. Baka da ikon da yau za ka je gonarka ka ce za ka yi noma, in ma ka yi baka da ikon da za ka ɗiban abu nan. Sannan duk garuruwan nan babu garin da ke ƙasanmu yanzu wanda ba a ɗora mai haraji ba, kuma sun biya, sun ma biya harajin ba su samu zaman lafiya ba.
Kamar ku ba ku da matasa waɗanda kamar za su yunƙura domin kare waɗannan garuruwa ne haka?
Da kyau. To ai mu babban tashin hankali wannan ma shi ne ma babban matsalar da muke fama da ita. Jama'ar mu waɗanda da suke ƙoƙari suna kare ƙasarsu, yanzu gwamnatin jiha ta fito da wata doka ta ce sam waɗannan mutane su 'yan sa kai an soke su a ƙasar Sokoto. Yanzu in an ganka ma hukunta ka za a yi. Kawai sai dai mu zanna a zo ana bin mu ɗaya bayan ɗaya, ana kashe mu, ana ci, ana fasikanci da iyalinmu da 'ya'yanmu da iyayenmu.
To fa wannan babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma tambayar a nan shine, me yasa makaman da ke hannun 'yan bindiga suka fi na ainihin jami'an tsaro? Ɗaya kenan. Na biyu, me yasa duk lokacin da jami'an tsaro suka zo wannan yanki da niyyar an yi wani abu, suka ɗan yi har suka tafi kamar yadda ya faɗa, sai 'yan bindiga ɗin sun yi abin da ya fi na baya zafi? Me yasa idan 'yan bindiga suka yi wani hari mara kyau, zai wahala ka ga, ba a ce ba a yi ba, amma dai yakan yi wahala, kuma ba shine ya fi yawa ba, a ga wani zazzafan martani da su jami'an tsaro suka maida akan 'yan bindiga ɗin sama da abin da suka aikata? Su 'yan bindiga ɗin kusan suna kishin kawunan su sama da yadda gwamnati take kishin al'ummarta. Ta yadda a yau in aka ce mutanen wani yanki sun kashe wani ɗan bindiga ko jami'an tsaro sun kai farmaki akan a wani sansani na 'yan bindiga sun rusa su, to idan suka tashi mayar da martani za su yi wani abu da zai tashi hankalin kowa da kowa ne. Me yasa su jami'an tsaro ba za a ba su wannan cikakken ƙarfin ba ta hanyar ba su makamai masu ƙarfi? Sannan idan muka duba jiragen da ake cewa an siyo, ina suke? Ni a tawa shawarar, me zai hana a yi amfani da shawarar da shi El Rufa'i ya taɓa bayarwa a baya? Duk inda aka samu irin waɗannan mutanen, kawai a haƙura da mutanen da ke yankin. Domin magana ake ta cewa wato kada a rasa a kai hari kan wanda abin bai shafe shi ba, a zalunce shi. To matuƙar suna ɓuya ne a cikin wata riga ta wasu Fulani ko wani ɗan yanki ko wani surƙuƙi ko cikin wani ƙauye, to duk yankin da wannan 'yan bindiga suka aka tabbatar su ne a wajen, kawai a tashi wajen daga aiki, wanda ya mutu ya mutu, wanda ya tsira ya tsira. Ko kuma inda gaske za a yi yaƙi da waɗannan mutane, me zai hana a yi musu mamaya gaba ɗaya, a yi ƙoƙari a samar da jami'an tsaro na jihohi da yawa su zo su kawo, duk da yake ba za a tatike gaba ɗaya ba, amma dai Najeriya ta shiri sosai da yanki iya yankin da waɗannan 'yan bindiga suke, ta shirin yaƙi da su irin yadda ƙasa da ƙasa suke shirin yaƙi da juna. Misali, idan Amerika za ta yaƙi wata ƙasa, ya take yi? China in za ta yaƙi wata ƙasa, ya take yi? Kaza ƙasa kaza, duk koma wace ƙasa ce in za ta gwabza yaƙi da wata ƙasa, tana tare da sojoji kaɗan ne, tana tanadi mai yawa. To irin wannan tanadin da ake wa ƙasa, kawai Najeriya ta manta cewa tana yaƙi ne na cikin gida, ta ƙaddara cewa yankin da waɗannan 'yan bindiga suke, ba wai inda suke addaba nake nufi ba, a inda ake sa rai nan ne sansanin su, kawai su ƙaddara ƙasa ce mai zaman kanta, a je a yaƙi da su a gabayansu. Amma abin gaskiya ya munana, ya tayar da hankali, yana kan tayar da hankali ɗin. Yanzu kowa in ka duba a social media rubuce-rubuce, za ga duk hankalin mutane a tashe yake. Har yanzu hankali ya ƙi kwanciya game da wancan mummunan abu da aka yi wa matafiya. To muna roƙon dai Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Allah ka ji kanmu ka yafe mana. To bayani na gaba da za mu kawo muku shine kuma ma dai 'yan bindiga ɗin sun ji daɗi, sun ƙara komawa yankin Shinkafi a inda suka kai wani farmaki, Suka kashe wanda suka kashe, suka yi garkuwa da waɗanda suka yi garkuwa, kamar da za mu karanto muku rahoton a yanzu ku ji. Wani mai suna Abdulrahman Abubakar Sade yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan 'yan ta'adda sun shigo garin Shinkafi ta Yamma a safiyar jiya, sun yi garkuwa da matar Mubarak Tahir. Daga nan suka yi ƙoƙarin tafiya da maƙocinsa, sai ya yi turjiya, nan take suka harbe shi. Allah ya ƙara amintar da mu. Ga dukkan alamu wannan ita ce matar da aka yi wannan garkuwa da ita, domin kuwa bayan ya ba da wannan labari sai ya sanya hoton wannan baiwar Allah tare da ɗanta. To Allah Ubangiji Subhanahu wataala muke roƙo da ya kyauta, Allah ya kuɓutar da ita wannan baiwar Allah da sauran waɗanda suka yi garkuwa da su, kuma Ubangiji ya tona musu asiri ya saka mana. Domin magana ta gaskiya, ba abin da za mu iya yi mu daga ɓangaren mu sai dai addu'a ɗin, sai dai addu'a, sai dai fatan Allah ya saka mana, domin ana zaluntar mu kuma ana hana mu kuka kullum. 'Yan arewacin Najeriya dai yanzu a duniya ma za mu iya cewa suna cikin waɗanda suka fi kowa fuskantar barazanar tsaro da tashin hankali. To muhimmin abu na gaba da za mu kawo muku shine a wata magana da Fauziya Suleiman ta yi, ya kamata a ce mun gabatar da ita domin ita ma akwai faɗakarwa a cikinta. Take cewa mun gama surutu da tsinuwa a midiya jiya, sai me kuma? Sai kuma neman abinci ko? Abokan zamanmu 'yan kudu da kansu suke ɗaukar mataki, ba sa jira, cikin awanni 12 sun nemi mafita. Ta yi wannan jawabi ne bayan kashe mana matafiya kimanin mutum 42. To idan muka duba jawabin ta zamu ga haka halayyar mu take duk lokacin da wani mugun abu ya faru, aka zo aka zalunce mu, ko ma me aka yi, domin akwai wani abu ma da za a yi wanda ya wuce wannan? An kashe mutane mutum 40 har da biyu, an musu kisan gilla, an ƙona su da ransu, suna ji suna gani. Akwai wani abu da yake nuni da rashin zuciyarmu da rashin kishin kanmu irin wannan? Muna kallo, iya abin da za mu iya yi shine surutu. To tana magana akan daga nan ba mu da wani abu da za mu iya yi, wannan surutun dai shi kenan. Amma in 'yan kudancin Najeriya ne aka yi haka, to fa sai dai su mutu, duk yanda za su yi su ɗau matakin da ya dace sai sun ɗauka. To wannan kuma ban san da wa take ba, tana nufin mutane fararen hula ko tana nufin hukuma? To ko ma wanne take nufi daga ciki, su 'yan kudu tuni sun yi nisa akan wannan ta kowane ɓangare daga cikin ɓangarori biyun, in a yankin su ne sai sun yi. Ina nufin jagororinsu ba za su sa ido haka ta faru ba ba tare da sun ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba. Haka fararen hularsu ba za su bar haka ta faru ba ya zama kawai surutu ko Allah wadai da harshe shi kaɗai ne abin da za su iya yi. A'a, za su fito kwansu da kwarkwatarsu, duk hanyar da za su bi sai sun ga sun hukunta wanda ya musu irin wannan aika-aika. To amma mu 'yan arewa da ke mun zama ainihin wato ko karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, kowa zai mana abin da ya ga dama sanda ya ga dama kuma ya ci gaba da rayuwa. Yanzu abin da muka gabatar muku, muka ambata muku a baya cewa wannan la'antacce Bello Turji har maulidi yayi. Abu ne tabbatacce, bari in sanya muku yanda wani ya bada labari filla-filla yanda ya ga abin da idansa ya wakana.
To madalla, har yanzu dai muna Najeriya, inda rahotanni daga yankin Shinkafi na jihar Zamfara na cewa jama'a can sun sake afkawa cikin wani mawuyacin hali saboda 'yan fashin daji sun datse wani babban titi tsawon kwanaki. Shaidu sun ce hare-haren 'yan bindigar kan matafiya da mazauna ƙauyukan da ke kan hanyar Shinkafi zuwa Gusau sun ƙaru matuƙa a kwanakin baya-bayan nan. Abdu Halilu ya ce wato ya haɗa mana wannan rahoton.
Tare motoci da neman kuɗin fansa ko kuma maye kuɗin haraji da kayan cimaka na gona da dai sauran wasu abubuwa na daban suna daga cikin irin hukumar da jama'ar yankin Shinkafi na jihar Zamfara ke ciki a yanzu. Wani mazaunin garin na Shinkafi da kuma ya baro yankin ya mini ƙarin bayani kan ire-iren abubuwan da ke wakana a wannan shiya.
Tun ran Talata hanyar nan gaba ɗaya ba ta hannun mahukuntan ƙasar ga. Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a har ila yau. Abin da ke faruwa gaba ɗaya hanyar nan kullun ranar Talata an tare, an kwashe mutane, an ƙone mota ta kai huɗu. Laraba an ƙone motoci, an kwashe mutane an kai daji. Alhamis ma hakan ga ta kai ranar Alhamis yanzu mutanen da Allah a kowane cikin mota sun mutu, amma har yanzu an kasa yarda ya ɗauke su a kai su a yi musu jana'iza.
Yaya ka tabbatar da haka gaban kan lamarin ya faru?
Ni na biyo na ga motoci wanda duk mahukuntan ƙasar ga wanda duk zai iyawa ya bi hanyar ya gani za ka ga motoci ga sunan mota yanzu sama da 30 wadda annan wasu an halbe waɗanda a cikinsu da lodi da komi, wasu suna na an ƙone su, wasu kuma suna na an yi fakin ɗinsu, akwai kanta ta gittin hanya, akwai faka roka ta ɗauko mutane don ƙananan motoci sun kai ba su iya ɗaukowa, sun biyo hanya duka an kwashi. Hanya daga Kaba Ƙaura abun da kai ka Shinkafi duka kilomita 50. To daga Kaba Ƙaura kowane wuri ana iya tarewa a buɗe ma mutum wuta. Duk Garin da a bisa hanyar nan ba garin da ba victim ba.
Kwanan gane ya faru ko ya jima?
Ya jima yana faruwa, amma dai tun da muke mushin kai ba mu taɓa shiga yanayin da muka shiga ba irin na wannan sati. Duk wancan taɓarɓarewar haraka barin a yi noma, a koro mutane, a yi mi. To wanga sati ya kai in ka je tasha Gusau ko daga Kano ba a lodi zuwa Shinkafi, daga Shinkafi ba a lodi zuwa Gusau. Direbobi sun ta daga kashin ƙungiyar Union. Union ba ruwanta da wannan lodi da wannan hanya. Halin da muke ciki kuma ta wace hanyar mu babba hanyar ta zuwa Sokoto ta hanyar Isa, ita ma haka ake karewa a kwashe mutane a halbe, kuma ya aka kwashe mutane an haka babu wanda an ka an so sama ƙasa ga miliyan 1.
Zuwa yanzu wane yanayi su jama'a suke wa'anda ke zamna a wannan wuri?
Ana cikin yanayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana cikin masifa wanda ba a taɓa shiga ba. Mutanen nan suna azama gari kuɗi, a tara kuɗi, ta kai yanzu yan magani ba kuɗi sai dai su ce a haɗa masu wake ko gero buhuwa na daidai adadin kuɗin da sun ka haɗa a kai masu. Masallatai sun sa an ruhi.
Kana nan yanzu ba a sallah a wannan yankuna yanzu?
Ana sallah, amma sun sa duk masallaci wanda an na ahli sunna lokacin da Turji ya yi maulidi ya gayyato mutane, duk wanda masallacin da ba su zo ba waɗannan masallatai sai ya sadu an ka ruhe su, ya ce su koma wancan masallaci na kan wuri na garuruwan nan suna yin sallah, amma duka sauran masallatai an ruhe ba a yi.
Wani babban jami'in gwamnatin jihar ta Zamfara da muka tuntuɓa game da faruwar wannan lamari ya tabbatar mu da hakan, ya kuma sanar da cewa ko a shekaran jiya da jiya ma an ƙara tura jami'an tsaro game da irin matakan da gwamnati ke ɗauka domin da kusa da wannan lamari. A game da rashin motoci da fasinja ke fuskanta zuwa wannan yanki daga kusa babban birnin jihar zuwa yankin Shinkafi, da zaran da yammaci yayi babu lodin motoci, za ka tarra fasinja 50 zuwa 100 suna zuba a tasha, kamar yadda wani ɗan ƙungiyoyin kula da zirga-zirgar motoci ya sanar mana. Yanzu haka dai daga jihar ta Sokoto zuwa wannan gari na Shinkafi, motoci na biyar wani yanki ne inda suke zagaye har sai sun kai Sabon Birni kafin su shiga garin na Shinkafi. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To kaga kuwa babu maganar zaman lafiya, ba maganar cewa akwai gwamnati a yanzu, ma iya cewa gwamnatin akwai ya babu ce a halin da ake ciki yanzu. Matuƙar irin wannan tana faruwa, gwamnati kuma ba abin da za ta iya yi sai dai ta fito ta ce Allah wadai, ma iya cewa akwai ya babu ce. To yan uwa, abu na gaba da za mu gabatar muku shine wani jawabi da Datti Asalafi yayi game da ainihin Allah wadai din da shi Buhari yayi a ga kisan da aka yi wa 'yan bindiga suka yi wa matafiya mutum 42, a inda ya zargi shi kansa Buhari ɗin cewa wannan shine kaɗai abin da zai iya yi. Yake cewa akwai ranar hisabi, Datti Asalafi. Muna amfani da wannan damar wajen miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa musulmai na jihar Sokoto sakamakon kisan gilla da ɓarayin daji suka yi wa mutane 42, maza da mata, manya da yara ƙanana, ta hanyar ƙona su da wuta a cikin mota. Jajen da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi shirme ne da jajen banza. Kamata ya yi kafin gwamnati ta fito ta yi jaje sai an kama shugaban a ɓarayin jihar Sokoto Bello Turji, ko kuma a aika jiragen yaƙi su ƙona a sansaninsa, tunda ana da taswiran gurin da yake ɓoye a cikin jeji. To yan uwa, bari mu nazarci iya wannan gabar ta na jawabin shi Datti Asalafi, inda yake cewa tunda ana da taswirar inda yake ɓoye a cikin jeji, a matsayinsa na bincike mai bincike jami'in tsaro ya faɗi wannan magana. To ku auna da abin da gwamnan Sokoto ya faɗa ɗazu a cikin shirin da muka gabatar muku. To kaga kuwa ma iya cewa abin ɓoye ya fito fili, matuƙar gwamnati tana da taswirar inda wannan mutum yake a ɓoye, kuma kamar da shi gwamna ya faɗa, akwai na'urar da za a iya amfani da ita, duk inda kake za a ganka, za a ga location naka, amma kuma duk da haka aka ƙyale waɗannan mutane, ma iya cewa akwai wani abu a ɓoye, akwai kitso da kwarkwata, akwai wani mugun nufi wanda Allah kaɗai ya san me ake nufi. To bari mu ci gaba da jin waɗannan jawabai na Datti Asalafi. Yake cewa tun jiya waɗanda suke ganin status ɗina a WhatsApp na ɗaura bidiyo wanda aka nuna yadda aka fito da gawarwakin mutane 42 da aka ƙona a cikin mota, abin tausayi. Akwai yara ƙanana waɗanda ba su wuce shekaru 4 zuwa 6 ba, komai na jikinsu ya ƙone ƙurmus, sauran ƙasusuwa ne kawai ya rage aka binne su a haka. Ya ci gaba da cewa rayukan talakawan arewacin Najeriya bai da bambanci da rayukan sauro a garin masu iko da gwamnatin Najeriya. Za ka iya kashe alade ka fuskanci hukunci, amma ana iya kashe rayukan 'yan arewa ya tafi a banza. Mutanen arewacin Najeriya suna da tasirin da za su iya dakatar da gudanar komai a Najeriya har sai an ɗauki matakin da ya dace. To amma waɗanda za su jagoranci abin tun daga kan sarakuna da manyan malamai masu yawunsu sun zama matsorata, maciya amana, Sun karɓi kuɗi a hannun miyagun 'yan siyasa sun yi shiru, an rufe bakinsu. Jama'ar arewacin Najeriya suna da buƙatar wani mutum jangwarzo, shugaba jagora wanda zai jagoranci kawo sauyi wa arewacin Najeriya, ko da ta hanyar juyin juya halin lumana ne. Muna Allah wadai da halin 'yan ta'adda, muna Allah wadai da halin coup leaders, muna Allah wadai da halin maciya amanar tsaron Najeriya. Allah ka isar mana. Arewa Intelligence, 9 ga watan 12 shekara ta 2021. Haka Datti Asalafi ya rubuta a shafin su mai suna Arewa Intelligence. To maganarsa ta ƙarshe da ya yi game da malamai da sauran masu mulki ko masu isa waɗanda za su iya jagorantar yadda za a kawo canji, amma kuma sakamakon sun ja kuɗi ko wani abu makamancin haka sun yi shiru, wannan abu ne da babu wanda zai musanta shi sai mai ƙin gaskiya. Magana ta gaskiya, akwai wasu malamai da suke da murya, suke da sauti, suke da ƙarfin faɗa a ji a Najeriya, amma tun daga shigar su gwamnati zuwa yanzu irin wannan ta faru, Allah wadai ɗin ma ni ban fiye ji sun fito sun yi ba. In ma suna yi, to wataƙila ko adalci ne ba a musu, ba a yaɗawa. Amma ni dai ban gani ba, musamman wannan abin da ya faru, ban ga inda suka fito suka yi magana ta Allah wadai da nuna ɓacin ransu akan wannan abun ba. Za ga duk sun koma sun lafe, sun yi shiru, sun shiga gwamnati. To wannan musiba ce babba a ƙasar mu Najeriya. Ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi ma shahararren sojan nan da ya shahara da wa'azi a social media, Adam Ashaka, shi ma ya yi jawabi makamancin na Datti Asalafi, jawabinsa na ƙarshe, a inda yake cewa wallahi da duk malaman da suka yi tallan 'yan siyasa a Najeriya aka zaɓe su munafukai ne, ba dan talaka suka yi ba, dan biyan bukatunsu ne na duniya. Ina da hujja akan haka. Allah ka sa 'yan arewa su gane malaman sunnar su a baki ne ba a aikace ba. 'Yan arewa mafarka da miyagun malamai, al'umma na cikin tsanani, shiru kake ji. Allahu ka ji kan Sheikh Jafar da Albani Zaria. Haka Malam Adam Ashaka, ɗaya daga cikin sojojin Najeriya mai wa'azi, ya wallafa wannan shi ma a shafinsa. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana sakayya. Gaskiya tura ta kai bango, halin yayi tsanani, ya wuce fa yanzu a zauna a riƙa magana, magana ce ta a fito a yi a aikace. Da haka muke kira ga dukkan wani mai faɗa a ji daga cikin manyoyinmu na arewa, ku fara shiri, ku fara shiri na musamman dan ganin kun bi hanyar da ta dace wacce bata saba wa Allah ba, bata saba dokar ƙasa ba, ku bi domin ganin kun kawo sauyi a kan irin wannan gurguwar tafiya da wannan tafiyar ƙaguwa da wannan zalunci da wannan danniya da babakere da mulkin mallaka irin na lokacin bautar bayi da ake mana. Wajibi ne ku tashi tsaye, ku tashi haikan dan ganin kun magance wannan matsala. Idan ku ba ku yi ba, to za ta iya zuwa ta tarar da ku da matayenku da 'ya'yayenku, kuma Allah sai ya tuhume ku ranar gobe alkiyama. Ko kuma malamai waɗanda suke shiga siyasa, suke shiga gwamnati, waɗanda suke kwamfen tun farko, kuma bayan an ci zaɓe abubuwa suka biyo baya aka ja su gwamnati ko ake a laƙa musu kuɗi suka yi ja bakin suka yi shiru, duk da irin wannan da take faruwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya saka mana domin sun zalunce mu su ma. A maganar Adam gaskiya tana kan hanya, maganar gaskiya yanzu lokaci ya wuce da za a yi amfani da malaman addini a yaudari mutane. Mutane kawai su duba nagarta. Sannan kada mutane su raja'a kan cewa dole sai ɗan arewa ko da ɗan kudu ne, ku nemi zaɓin Allah. Ku nemi zaɓin Allah, abin na Allah ne, ba wai yanda ku kuke gani ba. Sau da yawa zaka so abu sharri ne a gare ka, zaka iya abu kuma ya zame maka alkhairi. Akwai shiri na musamman da na yi muku promise a baya cewa za mu yi akan ra'ayin mutanenmu na cewa kar a zaɓi Kirista sai a zaɓi Musulmi. Wannan ma fuska ce mai kyau, kuma mutanenmu suna da nasu hasashen game da haka. Amma mu sani da yawa daga cikin 'yan siyasa da suke cusa mutane wannan fikirar ba wai suna yi ne don addinin ba, suna yi ne don manufar kujerarsu, kamar yadda Adam ya ishara a cikin bayanansa. Akwai bayanai da zan yi na wayar da kai game da wannan tunanin da kuma abin da zan yi bayani na maslaha a kai, ko da a ce haka ɗin ne a addinance, kuma a ci ta fuskar ƙabilanci ma iya cewa ci gaba a ce abu ya dawo wajen mu ya fi a ce yana wajen wasu. To amma wata maslaha za ta iya bayuwa ga a sallama su ɗin su yi, in har hakan zai fi bayuwa ga a kiyaye rayukanmu, domin kuwa babu amfanin baɗi idan ba rai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu, ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.